جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا
Ga watan Rabiul Awwal, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan 10, miladiya 2022 in ya inganta. Kudubar mu ta yau za mu ɗan ratse kaɗan, amma muna cikin maudu'i. Abinda na shelanta a kudubar da ta gabata, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya bar mana aran rayuwa da lafiya, a yau za mu zaɓi wasu ne daga cikin darussa da izina da fa'idoji da wa'azozi da ke kunshe a cikin hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sai dai malamai suna cewa ta'khirul bayani an waqtil hajati la yajuz. Ka jinkirta bayani daga lokacin da ake da buƙatar bayanin, wannan baya halasta a musulunci. Muna wata gaba da ya kamata mu ƙara tunatar da kawunanmu game da irin abin da ake yi a irin waɗannan kwanaki da da'awa da sunar nuna soyayya da ƙauna ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Irin wannan hayaniya da hargowa, irin wannan ɗirkaniya da badakala da ake yi a maulidi da sunar soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ‘yan uwa musulmi masu daraja, ni da ku baki ɗaya mu taru mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki matuƙar jin tsoronsa. Mu kula da shi, mu kiyaye shi, kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakika mutum a doron ƙasa a dukkan zamunna da aka yi a tsawon tarihin duniya ga baki ɗaya bai taɓa sanin wani mai girma, wani mai matsayi, wani mai daraja, wani mai falala, wani mai abin faɗa ga mabiyansa da al'ummarsa kamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Sannan wannan tarihi na duniya ga baki ɗaya ba a taɓa yin jeren giyan wasu mutane mabiya wani mutum masu girmama shi, masu tsaftace shi, masu ba shi tsaro da kariya, masu nuna soyayya da ƙauna a gare shi, masu kyawawan zukata, masu tsaftatattun zukata, masu girmama annabinsu, masu cikar soyayya zuwa gare shi, masu halasci, cikar halasci a gare shi. Dukkan wasu mabiya da ake yi ga wanda suke bi ba taɓa yin kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Sawa'un waɗannan mabiya ɗin ga wani annabi ne cikin annabawa, ko kuma wani shugaba cikin shugabanni, ko wani jagora cikin jagorori, ko wani sarki cikin sarakuna. Ba a taɓa yi ba a tarihi wanda Allah ya azurta shi da mabiya masu tsabtatattun zukata, masu tsarkakakkun niyya, masu kyawawan ayyuka da ɗabi'u da halaye, masu girmama shugabansu, masu ƙaunar shugabansu, masu mutunta shi, masu bashi dukkan falala, masu ganin cewa yana da abin faɗa a kansu, masu ganin cewa yana da cikakken alkhairi a gare su, kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke ganin hakan a tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, tarihin duniya ga baki ɗaya ba zai manta ba su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da duk irin yadda suke nuna ƙauna, da duk irin yadda suke nuna soyayya, da duk irin yadda suke girmamawa, suke mutuntawa, suke kaddarawa, suke ɗaukaka matsayi, suke ƙasƙantar da kansu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma tarihi bai ruwaito suna wuce gona da iri ba. Duk inda ya ce su tsaya nan suke tsayawa, inda ya ja layi ba sa ƙetarewa.
A haka sahabban Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, suka rayu. Wallahi ba a samu wani abu irin wannan na guluwi da ifrati, wuce gona da iri, daga sahabbai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, bare waɗanda suka zo a bayansa cikin khalifofi shiryayyu, su ma ba a yi musu haka ba. Kuma rashin yin hakan ba wai an yi ne don raina matsayin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, ko kuma nuna gazawa da kasawa wurin sauke haƙƙinsa da ya rataya a wuyansu ba. A'a, sun yi haka ne suka tsaya iya inda ya tsayar da su, saboda abin da suka karɓa daga gare shi, saboda karatu da ilimi da suka ɗauka a wurinsa, cewa shi baya ƙaunar a wuce gona da iri wurin yabon shi ko ɗaukaka matsayinsa, kuma yana gargaɗin su mafi tsananin gargaɗi akan yin hakan. Har ma ya faɗa a hadisi ingantacce da al-Imamul Bukhari ya ruwaito, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, yake cewa lallai kar ku wuce gona da iri wurin yabona da bani matsayi, kamar yadda Kiristoci suka wuce gona da iri wurin yabo da ba da matsayi ga Annabi Isa ɗan Maryam. Ni bawan Allah ne, ku kira ni bawan Allah kuma manzonsa. Ya ku ‘yan uwa musulmi masu albarka, hakika sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne suka rabauta da samun matsayi na haɗuwa da shi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Su ne idanuwansu suka yi tozali da shi, su ne zukatansu suka tsarkaka, suka tsabtata da gangan jikin gaba ɗaya ta hanyar zama da shi. Su ne waɗanda suka ji daɗi, suka more ta hanyar cuɗanya tsakaninsu da shi. Su ne suka samu daraja ta yin jihadi a bayansa da kuma ba shi tsaro da dukkan kariyar da Allah Maɗaukakin sarki ya nufin ya bashi, da su ya yi amfani, su sahabban, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, su kuma yardar Allah ta tabbata a gare su. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, suna da kaso mafi cika wurin girmamawa da mutuntawa da darajantawa da nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, al'amarinsu ya kai irin matsayin da Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi yake ba da labari. Al-Imam al-Bukhari shi ya ruwaito wannan hadisi. Lokacin da Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi aka turo shi ya zo ya tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sulhul Hudaybiya da aka yi da shi da irin su Suhail ibn Amru, da ya koma wurin mutanensa a lokacin bai musulunta ba, ya ce musu: "Bari ku ji, ya ku jama'ar Qurayshawa, na rantse muku da Allah, na yi tafiye-tafiye, na sauka a fadar sarakuna, na yi bakunta a fadar Kaisar da Kisra, sarkin Farisa da sarkin Ruma da Annajashi, sarkin Habasha. Wallahi ni ban ga wani sarki cikin sarakuna wanda mabiyansa da fadawansa suke girmama shi irin yadda mabiyan Annabi, sahabbansa, suke girmama shi ba, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya ce na rantse da Allah, ko kaki ya yi, idan ya tofar da kakin, ba sa bari kakin da ya tofar ya kai ƙasa. Suna cafewa, su shafa fuskansu, su goga a jikinsu, suna neman tabarruki da wannan. Kuma shi kadai yake da wannan mizar. In ba haka ba, kowaye mutum idan ya yi kaki ka cafe ka shafa a jikinka, to ka shafa ƙazanta. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka shafa, ka shafa alkhairi, ka shafa tsafta, ka shafa kamshi, ka shafa albarka idan ka shafa. Don haka idan yayi kaki ya tofar, ba sa bari kakin shi ya kai ƙasa. Wani zai sufa ya cabe, ya goga a jikinsa, ya goga a fuskarsa, yana yin tabarruki da irin wannan. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, Urwatu ibn Mas'ud As-Saqafi ya ci gaba da gaya wa mutanensa Qurayshawa, yace idan ya bada umurni, cikin gaggawa suke bin umurninsa su aikata abin da yake yace a yi. Idan ko yayi alola, ruwan alolan nasa da yake diga a ƙasa ko kuma wanda ya rabu, kai ka ce faɗa za su yi yasu yasu, don kowa yana ƙoƙarin sai ya samu wani kaso daga cikin irin wannan ruwa Na alolan ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, domin ya shafa a jikinsa ya samu albarka daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya ce idan ko ya yi magana, kowannensu sai ya sadda sautin shi ƙasa, sai ya sauke muryan shi ƙasa, ya shiru, ya natsu, ya saurara yana jin me ake cewa. Sannan ba sa ƙure shi da ido saboda girmamawa. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuma yardar Allah ta tabbata a gare su. Al-Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Ya ku ƴan uwa musulmi masu albarka, wannan shine aiki na waɗannan nagartattun bayan Allah da suke yi don girmama annabinmu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, don mutunta shi, don kaddara shi, don nuna soyayya da cikakkiyar biyayya da ɗa'ar su zuwa gare shi. Sannan bayan haka sun mai da hankali, sun ba da muhimmanci, sun ba da cikakkiyar kulawa wurin ruwaito sunnarsa gaba ɗayanta, suka taskace ta, suka tattara ta, suka tara ta, shari'arsa gaba ɗayanta su suka killace a cikin zukatansu, kuma suka karantar da almajiransu, almajiransu suka karantar da almajiransu, har addinin ya iso zuwa gare mu a yau. Idan muka fahimci wannan, za mu gane cewa sun yi aiki ba ɗan kaɗan ba, domin duk wani abin da ya shafi rayuwar ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai da suka kiyaye shi, kuma sai da suka karantar da shi a matsayin karatu, a matsayin ilimi, a matsayin addini, a matsayin bauta ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sun yi bayanai masu faɗi, masu tarin yawa wurin bayanin irin ayyuka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, da irin gwagwarmaya da ya yi a rayuwa, da ma yaƙe-yaƙe da ya gwabza a rayuwa. Sannan sun yi magana akan tarihin rayuwarsa dikin-dikin, har ma a cikin ƙananan abubuwa wanda ba a tsammanin za a iya kula da su, bare a killace su, a kiyaye su, sannan a sanar da su, sai da suka kiyaye wannan daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sun kiyaye shi halittarsa, sun kiyaye shi ɗabi'u da halayensa, sun kiyaye shi yanayin suluki da mu'amalarsa, kuma suka karantar. Kuma wallahi wannan shine addini din. Idan ba wannan kai ba, to lallai baka bautawa Allah madaukakin sarki ba, kuma ba addini kai ba. Sun sifanta shiryarwansa, sun sifanta mu'amalarsa, har ma a can ƙuryar cikin gidansa yadda yake da zamantakewa da matayensa na aure. Kai, sun yi bayani filla-filla a yadda yake zama, da yadda yake miƙewa, da yadda yake kaiwa yake komowa, da irin yadda yake tafiya, da idan zai hau abin hawa ga yadda yake yi, ga kuma irin abin hawan da yake hawa, in ya hau abin hawan ga yadda yake zaunawa. Kai, sun yi bayani har yadda yake baccinsa, kai har yadda yake shiga banɗaki domin biyan buƙatarsa, sai da suka kiyaye, sai da suka yi bayani da zamantakewansa da iyalinsa. Duka wannan sun yi hakan suna jin girma, suna ganin kwarjini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna jin cewa su ba su cika irin haƙƙin da ya dace su cika na game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kawunansu ba. Suna ganin sun gaza, ba su kai ainihin inda ya kamata su kai ba. Suna jajircewa da dagewa wurin karrama shi da mutunta shi, suna nisantar cutar da shi da mafi kankantar abin da zai iya zama cutarwa ga wani bawa cikin bayin Allah. Amr ibn al-As, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa babu wani ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda yake kafe shi da ido, ya ƙura masa ido, ya ta kallonsa, ya ce ba ni da wanda nake ƙauna kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk faɗin duniya, saboda irin ƙaunar da nake masa ba na iya cika idona da shi saboda girmama shi. Inda za a tambaye ni in sifanta yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da sifofinsa, ya ce ba zan iya ba, don ba na iya tsayawa in kare mishi kallo saboda girmamawa da nake yi masa. Wannan hadisi ne ingantacce, al-Imam Muslim ya ruwaito shi. Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, ya nuna irin yadda suke ladabi da girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaucewa duk abin da zai cutar da shi. Ko gidansa suka zo za a kwankwasa, Da ƙumba suke ƙwanƙwasa ƙofar gidansa, don kar su ƙwanƙwasa ma da ƙarfi wani abu ya faru na cutarwa gare shi ko kuma iyalansa. Al-Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi a littafinsa Al-Adabul Mufrad. Ya ku ƴan uwa masu albarka, haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka kasance wurin girmamawarsu ga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da nuna ƙauna da soyayyarsu a gare shi. Amma duk da haka ba a samu wani abu na guluwi, wuce gona da iri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wurinsu ba, ko kuma su ije wata rana don yin biki da shelanta wa duniya suna ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a samu wannan daga gare su ba, don suna tsayawa a iya inda ya tsaya, su ba sa ƙetarewa, kuma sun fi kowa nagarta, sun fi kowa imani, sun fi kowa ƙauna da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni na san haka, kai ma ka san haka, wallahi sun fi ni san shi, kai ma sun fi ka san shi. To duk abin da suka yi a matsayin soyayya gare shi, wannan ita ce soyayya ta gaskiya, dan shi suka yi ma kai tsaye a rayuwansa, ya ji, ya gani, ya karɓa, bai yi kora da shi ko kuma ya hana su aikatawa ba. Kenan kai idan ka zo ka wuce iya inda suka tsaya, to lallai wannan iya abin da ka ƙara wannan naka ne, ba na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ku ƴan uwa masu albarka, duk da fitowa ƙarara na zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a gargaɗin da ya yi akan kar a ƙirƙiri wani abu sabo a addini, ya ce dukkan wata bid'a bata ce. Amma akan haka an samu wasu mutane suna ganin a bid'a akwai wata bid'a kyakkyawa, wanda al-Imamu Malik, Allah ya ji kanshi da rahama, ya kyautata ba da amsa akan irin waɗannan mutane. Ya ce dukkan wanda ya ƙirƙiri wata bid'a a musulunci yake ganin bid'a ce kyakkyawa, to shi yana riya cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ha'inci manzanci ne, domin Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce a yau na cika muku addininku da kuma kammala ni'imata a gare ku, na yarda muku addinin musulunci a matsayin addini da za ku bauta masa. Ya ce duk abin da bai zama addini ba a wancan lokacin, a wannan rana, to ba zai zama addini ba bayan wannan rana, bayan wannan aya ta sauka. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, na daga cikin bidiyoyi da ake kirkira ake amfani da su da riya cewa wai ana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai ayyuka da abubuwa da ake yi a irin wannan wata da muke ciki na Rabi'ul Awwal. Kaga mutane suna taruwa a cikin dare ko kuma a lokaci na yini a waɗannan kwanaki. Da can ana yi a daren 12 ga wata ko yinin 12 ga wata, amma yanzu daga lokacin ya kama ake farawa har ma da rakiyar wata, har bayan lokacin ana yi saboda biki ne, kuma saboda ba addini ba ne ba. Inda addini ne a yadda ya faru a farko, wallahi har tashin alkiyama a haka zai tsaya. Tun da aka fara musulunci, sallar azahar ana yin ta raka'a huɗu ne, har yau ba ƙara ba, ba kuma ranar da za a ƙara ƙarin ya karɓu. Tun da aka fara musulunci, subahi da la'asar da magriba da isha a raka'o'insu, a tsari da salansu a haka suke, kuma ba za a ƙara ba. In ma wani ya ƙara, to ƙarin ba zai karɓu ba, saboda wannan addini ne. Amma abin da yake ba addini ba ne, to kullum sai kaga ana faɗaɗa shi, ana ƙara wasu abubuwa, ana rage wasu abubuwa, jama'a. Kuma duk shekara idan aka tashi kawo dalili da hujja na ai maulidi, sai ka ga wasu hujjojin ne, wasu dalilan ne na daban, ba irin waɗanda aka faɗa a jiya da shekaran jiya ba. Saboda me? Saboda karime-karime, yayime-yayime ake yi, ana neman irin abin nan da mai shirin nutsewa a ruwa yakan yi, ko ciyawar gaɓar kogi ya samu sai ya kama. A wannan shekarar ma na ji wani cikin masu kira ai wannan bid'ar yana cewa wai duk wanda ya je aikin haji to yayi maulidi. To idan ko aikin haji maulidi ne, madalla da wannan maulidin, dan muna da ayoyi da suka ce ayi. Wanda kuke yi ku a watan Rabi'ul Awwal, wata aya ko wani hadisi kuke da shi sarihi karara ya fito ya ce ayi?
Idan kuma kun ce ai Annabi ya yi azumin Litinin, me yasa ba za ku yi azumin Litinin din ba? Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Idan an zo wurin irin wannan taro, sai ka ga ana yin wasu salatoci na bid'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana hikaito labarai na ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana karanta wasu kasidu na yabo wanda mafiya yawansu, mafiya rinjaye a cikinsu suna kai su zuwa ga guluwi da wuce gona da iri da baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin matsayin da bai cancance shi ba cikin matsayi na Allah madaukakin sarki. Wani lokaci a shirya abinci, abincin su malaman jagororin shugabannin ba su ke dafawa. Abin da ke faruwa yana da matuƙar haɗari. Sai a kallafa ma yara yan Islamiyya a ce wane ka zo da kaza, wance ki zo da kaza, kai ka kawo kaza. Ana cikin wani yanayi, idan iyayensu ba su da shi, ba su ba su ba, za ku su duk yadda za su yi don su ga sun kawo sun kai. Daga shekara 2 da suka wuce zuwa yau, duk idan irin wannan mausimin ya matso, to irin abin da ake yi na satin kajin mutane ya yawaita. Ko a jiya wani ya gaya mun kajin shi guda huɗu an sace a waɗannan kwanaki. Za a sata ne a je a dafa ko a soya ko a gyara a yi farfesu, shikenan sai a kai musu ya sayyadi. Su kuma suna can kawai su kwashi gara. To ana samun irin wannan garan, ka gaya mun yadda za a ce ba addini ba ne wanda ya fifita duniya akan lahira ya bari. Idan ka fifita lahirarka akan duniyarka, to ka sani wannan ba soyayyar Annabi ba ce. Dan ni da kai mun yi ittifaqi sahabbai sun fi mu son shi, sun fi mu ƙaunar shi, dan ba su yi ba. Inda addini ne da sun gabace mu akan shi. Banda irin abin da ake yi na kashe dare ba bacci. Sallar asubahi ta kubce ba za a yi ta ba, ko sai rana ta fito. Banda irin abin da ake yi na shirya maci, abin da suke kira zagaye, a bi sako da sako, lungu da lungu, a zaga gari da kasuwanni, ana tafi ana kaɗe-kaɗe, ana cakuɗa maza da mata, manya da matsakaita da ƙananan yara, duka ana yin wannan. Banda irin kalmomi na batsa da kalmomi na rashin kunya da rashin ladabi, banda irin alaƙoƙi da ake kullawa a wannan rana, banda irin abubuwa da ke faruwa na alfasha, na ɓata 'ya'yan mutane, mazansu da matansu. An mai da wannan rana ta zama wata rana ce buɗaɗɗiya, ko me kai kayi ne a cikin san Annabi sallallahu alaihi wa sallama, don haka ba laifi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe addininmu ya zama haka? Ya ku ‘yan uwa masu albarka, irin wannan aikin da ake yi bayan ɓata lokaci da gajiyar da jiki da tozarta dukiya da fusata Allah maɗaukakin sarki cikin abin da Allah bai ce a yi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, bai kuma ce a yi ba, bal ya ma hana a yi din. Na ji wani yana cewa in bai yi ba, bai ce a yi ba, to ya hana. Eh, ya hana. Dan ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Hadisin Ummul mu'minin a Bukhari da Muslim. Ya ku yan uwa masu albarka, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ba su yi ba, bayin Allah nagari a bayan su ba su yi ba, ba kirkiri wannan bid'a ba sai a ƙarni na huɗu ko na biyar bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a daidai lokacin da dukkan alƙurunul mashhuri laha bil khairiyyati ta wuce. Karnonin da Annabi ya ba da shaidan su suka fi kowa alkhairi sai da suka wuce aka kirkira. Idan akwai sauran raguwan wani abu na alkhairi wanda addini ne, Anya zai ƙetare su? Allah zai haramta musu mu ya ba mu? Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Ya ku yan uwa masu albarka, bayan irin abubuwan da ake yi, ake furtawa na guluwi, kai har ma da ayyuka da zantuttuka irin na shirka duka ana yi a wuri, da raina Allah da raina ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne kaza na manzan Allah, waɗannan su ne kaza na manzan Allah, waɗannan su ne kaza na manzan Allah. Idan ba ku manta ba, a shekarar da ta gabata har kisa an yi a garin nan na Zaria, a ranar zagayen, a wurin zagayen. Ya kamata mu dawo hayyacin halin da muke ciki ya ishe mu. Kar a sake jangulo mana wani bala'i wanda ya wuce wanda muke ciki a yau, na rashin tsaro, na kuncin rayuwa, na taɓarɓarewar tarbiyya, na taɓarɓarewar zaman lafiya da kwanciyar hankali, na taɓarɓarewar tattalin arziki. Wannan kawai ya ishe mu. Maimakon mu tuba, mu koma ga Allah, mu riko da littafinsa, mu riko da sunnar ma'aikinsa, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wanda idan muka yi haka shi kenan sai Allah Maɗaukakin sarki ya saurare mu. In mun kira shi ya amsa, in mun roƙe shi ya ba da, in mun nemi tsaro da kariya ya tsare ya kare. Ina roƙon Allah kar ya kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Ya ku ƴan uwa masu albarka, hakika dukkan wata bid'a a addinin musulunci yana cikin al'amura haramtattu wanda Allah madaukakin sarki ya haramta su, manzon sa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya haramta su, wanda na daga cikin waɗannan bidiyoyi akwai wannan maulidin da ake yi, kamar yadda kuka ji a bayani da ya gabata, da irin abin da ke faruwa a cikinsa na ayyuka na barna da ta'addanci da rashin kunya da cakuɗa maza da mata da kuma kwaikwayo na waɗanda ba musulmi ba kamar Yahudu da Nasara, da ƙetare iyakokin Allah Maɗaukakin sarki. Abin da ya zama wajibi a kanmu, mu ummatul ittiba'i ne ba ummatul ibtida'i ba. Mu al'umma ce masu bi ba masu kirkira ba a addini. Ka tsaya inda aka aje ka. Annabinka sallallahu alaihi wasallam ya samu matsayi mai girma a wurin Allah na matsayin annabi, manzo kuma bawa. Baya yin komai sai abin da Allah ya ce. To kai kuma ka zan baka yin komai sai abin da Allah ya ce kai, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kai. Masu ƙoƙarin lallai sai an raya wannan, sai an yi wannan aikin barnar, suna karume karume da yayime yayime da nemo shubuhohi waɗanda za su yi amfani da su don su nuna a musuluncin nan sun yarda bid'a ce, amma akwai bid'a mai kyau. In suka tashi magana sai su ce musabakar Alƙur'ani bid'a ce. Dan suka tashi magana sai su ce gyara masallaci da sa fanka bid'a ce. In suka tashi magana sai su ce shimfiɗa kafet da sa tiles a masallaci bid'a ce. Waye ya ce maka wannan duka ana yi shi an ce shi ɗin addini ne? Wannan wasila ce. Shi wannan ɗin ba shi ne ibadar. Ainihin ibadar shi ne abin da ake yi a cikin masallaci. To ku kun sa lokaci, kun sa wuri, kun kiyaye wata, kun sa rana, wanda waɗannan duka suna cikin abin da ke shigar da aiki cikin bid'a. Duk abin da shari'a ba ta yi mishi iyaka ba, kai mai iyaka, ka yi bid'a. Duk abin da shari'a ta yi mishi iyaka, ka buɗe wannan iyaka, ka yi bid'a. Duk abin da shari'a ba ta yi mai wuri ba, ka zo ka killace mishi wuri, ka yi bid'a. Duk abin da shari'a ba ta ba shi lokaci ba, ka zo ka iyakance mai lokaci, ka yi bid'a. Kuma idan ana maganar wai ana tunawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu musulmi zai zauna a shekara sai ya tuna da Annabi sallallahu alaihi wasallama sau ɗaya? Wallahi ya taɓe. Dukkan musulmi na gari baya mantawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama bare har ya tuna da shi.
Baya mantawa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma an aiko shi a matsayin manzo, bare ya tuna. Domin gaba ɗaya rayuwarka tunawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne da kuma kallon shi a matsayin role model, abin kalla a kwaikwaya. Idan ka zo kwanciyar bacci, Annabi ya gaya maka yadda za ka yi. Idan ka yi alola ka bi wannan tsarin, ka tuna shi ko baka tuna shi ba? Idan ka farka cikin bacci, ka ambaci wannan zikiri da Annabi ya ce a yi a cikin dare, wanda ya farka har ya yi albishir, wanda ya yi wannan za a gafarta mai zunubansa, in ya yi addu'a za a karɓa, in ya yi sallah Allah zai karɓi sallar tasa. Idan ka yi wannan zikirin, ka tuna da Annabi ko baka tuna da shi ba? Idan ka tashi da asubahi, ka tashi yadda Annabi ya ce a tashi, ka zauna kai addu'o'i da azkar da ake yi. Idan ka sauka ka shiga, za ka shiga bayi, ka shiga da kafar hagu, ka faɗi zikirin da ake yi, ka tuna shi ko baka tuna shi ba? Idan za ka fito, ka fito da kafar dama, ka faɗi zikirin da ake yi, ka tuna shi ko baka tuna shi ba? Idan za ka yi alola, ka buɗe alolarka da yadda Annabi ya ce a buɗe, ka tuna shi ko baka tuna shi ba? Idan ka gama alola, ka faɗi zikirin da Annabi ya ce a yi bayan idar da alola, ka tuna shi ko baka tuna shi ba? Idan za ka fito gida, ka fito da kafar dama, ka faɗi zikirin da Annabi ya ce a yi, ka tuna shi ko baka tuna shi ba? Idan kana tafiya zuwa masallaci, ka riƙa ambaton zikirin da Annabi ya ce a yi a lokacin da aka fita za a je sallar asubahi, a daidai lokacin da ka ɗaga kanka sama kana kallon taurari, kana karanta ayoyin ƙarshe-ƙarshe na Suratu Ali Imran, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, har zuwa ƙarshe. Ka tuna shi ko baka tuna shi ba? Idan ka shigo zo masallaci, ka shiga da kafar dama, kai zikirin da Annabi ya ce a yi, ka tuna shi. Idan ka shiga baka zauna ba, kai nafila raka'a biyu tahiyatan lil masjidi, ka tuna shi. Idan aka zo sallah, kai tsarin sallar ka irin yadda yayi ko ya karantar, ka tuna shi ko baka tuna shi ba? Idan ka idar, kai azkaru da ya ce a yi, ka tuna shi ko baka tuna shi ba? Idan tana da ratiba ba'adiyya, kai mata ratibanta, ka tuna shi ko baka tuna shi ba? Idan za ka fita, ka fita da kafar hagu, ka faɗa abin da Annabi ya ce ka yi, ka tuna shi ko baka tuna shi ba? Kai ko kasuwa za ka shiga, akwai yadda Annabi ya ce a shiga kasuwa, akwai zikirin da ya ce a yi, har ya ce wanda duk ya ambata wannan zikiri a cikin kasuwa, Allah zai ba shi alfa alfa hasana, alfa alfi hasana, lada miliyan 1. Duk wannan ba a yin su sai a wata ɗaya, Rabiul Awwal, a cika gari da kiɗa. Tun ana aro gangunan har ana tara kuɗi ne tsawon shekara don aje a siyo ganguna ɗin irin na Kiristoci masu kiɗa a coci. Ya ku ‘yan uwa musulmi, addinin mu ba haka yake ba. Wallahi irin waɗannan ayyuka suna cikin irin abin da ke mai da mu baya ƙwarai da gaske, suna cikin abubuwan da ke jawo mana musibu da bala'o'i a cikinmu. Mu ji tsoron Allah, mu ƙaurace ma waɗannan ayyuka, mu riko da sunnar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A wannan rana kar ku je kallo, kar ku bari ƴaƴayenku su ta kallo. Kai kar ka je, ba wani dalili da zai kai ka. Ƴaƴanka ka shagaltar da su da wani abun a gida, kar ka bar su su fita. Sannan mu ci gaba da addu'a, waɗanda suke da fahimta za su gane a cikinsu, Allah ya ganar da su. Idan kuma ba masu ganewa ba ne, to Allah maɗaukakin sarki ya kawo sanadin da za a hana su. Domin idan aka yi wa'azi ya ƙi tasiri, to ƙarfin soji shi ke tasiri. Ke sa Allah ya tsara mana wazi'ai guda uku: wazi'i ɗabi'i, da wazi'i shar'i, da kuma wazi'i sultani. Ɗabi'i an karya shi, shar'i an yi wa'azi, an karantar, an ƙiji, sai sultani ya aiki. Allah ka tabbatar mana da shari'arka, ka tsarkake mana ƙasarmu da yankunanmu gabaki ɗaya ga dukkan ayyuka na shirka da biɗa da ayyuka na ta'addanci da barna da sabonka. Kai mai ji ne kuma mai amsawa. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ahyina ala.